Maɗaukakin sarki yake baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama labari, labari wanda babu wanda ya isa ya ba da irin shi face Allah, domin labari ne da ya ƙunshi lokacin Annabi da ma lokacin da zai zo bayan wucewar Annabi har zuwa duniya ta ƙare. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya Annabi Muhammad, ka sani, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Tabbas Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba, ba za su taɓa baka satifiket ta girmamawa ba, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi tafarkinsu. Wallahi wannan gaskiya ce haƙul yaƙini. Alƙur'ani mai girma ne zancen Allah. Allah na cewa Yahudawa da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba, ba za su taɓa yarda da kai ba, ba za su taɓa bin tafarkinka ba, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi tafarkinsu. Wanda babu shakka wannan gaskiya ce. Yahudawa su ne mafi tsananin ƙiyayyar mutane ga addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu wannan. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce za ka samu mafi tsananin adawa ga muminai, waɗanda suka fi tsananta adawa ga muminai maƙiya Musulunci, to za ka same su na farkonsu su ne Yahudu, sa'an nan na biyu mushrikai masu bautar gumaka. Wanda babu shakka haka ne. Yahudawan tun lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba cikinsu ba, to tun wannan lokacin hasadarsu ta motsa, suka ce ba za su taɓa imani da Annabi ba, kuma ba za su taɓa barin mai imani da Annabi ya zauna lafiya ba. Don haka tun lokacin suka ƙulla faɗa da Musulunci, tun lokacin suka shiga shirye-shiryen yadda za su yi da Musulunci. To duniya ta yi shaida cewa Yahudawa mutane ne masu matuƙar ɓarna, wallahi ba mutanen kirki ba ne. Yanzu ne da suka samu ƙarfi, suka samu girma ga duniya, sai suka komo aka riƙa dubin su a matsayin wasu mutane masu daraja waɗanda ake kwaikwayo da su. Amma asalin yadda labari yake, wallahi ba mutanen kirki ba ne. Mutane ne waɗanda sun zauna ƙasashe daban-daban cikin tsawon shekaru 2000 ana korarsu. Su zauna wannan ƙasar a kore su, su koma waccan ƙasar a kore su, haka suka yi ta yawo a duniya. Sun yi gantali mai yawa a duniya, har ma ƙasashen yammacin Turai waɗannan Yahudawa sun zauna. Amma duk inda suka zauna, to babban abin da za su mayar ma hankali shine yadda za su ɓata tarbiyya, su ɓata al'ada da addinin mutane. Duk ƙasashen da suka zauna, tarihi ya tabbatar cewa suna koya ma mutane zinace-zinace a waɗannan ƙasashen. Mutane ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sama masifa ta tsananin goyon bayan zina. Haka ma da homosexuality, shine ainihin namiji ya sadu da ɗan uwan shi namiji, da lesbianism shine kuma mace ta sadu da ‘yar uwarta mace. Sun kasance mutane masu aikata wannan. Sa'an nan ga su babbaƙun matsafa, suna aikata abin da suke kira black magic, matsafa ne na ƙarshe. Ga kuma sauran abubuwa na ƙi da suke goyon baya na shaye-shayen giya da abubuwa na abin da ake kira organized crime, a zauna a shirya yadda za a tsara ta'addanci ya girgiza al'umma. Wannan da ɗai tarihin Yahudu ya tabbatar da haka suke. Da ɗai Yahudu haka suke, tarihi ya tabbatar. Don saboda haka ne ma da suka zauna cikin ƙasashe tsawon shekaru 2000, ai musu kura daga nan zuwa nan, su tashi su koma can. Duk inda suka zauna ɓannarsu ta bayyanu a kore su, har kora sau 109.
Sa'annan ƙasashen da suka zauna ƙasashe ne 79. Akwai ƙasar da za su zauna a kore su, bayan wasu shekaru masu tsawo su dawo su sake zaunawa a kore su. An kore su a ƙasashe 79, sannan kora ɗai-ɗai-ɗai har kora 109. Kai idan ma ka ɗauka cikin ƙarni na 13 zuwa na 16, a ƙasashen Europe kurum da suka zauna, an kore su har sau 15. A ƙarni na 13 da ƙarni na 14 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, an yi musu kora ɗaiɗaiɗai har kora 15 daga ƙasashe, saboda babu inda za su zauna face sun haddasar da ɓanna. Ƙasar da duk suka zauna, to kwanciyar hankali ta ƙare ga wannan ƙasar. Za a fara fashi da makami, za a fara zalunci na gwamnati, za a fara zinace-zinace, za a fara luwaɗi, za a fara maɗigo, za a fara ayyuka na ɓarna, tsafe-tsafe da makamantansu. Don haka ƙasashe suke ta korarsu. Wanda yake sun zauna ƙasar Ingila, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekara 1290, inda aka kore su ga baki ɗaya, ana kisansu, ana korarsu, ana watsi da kayayyakinsu, saboda sun kawo fasadi mai yawa a cikin Ingila. Suka kwashe nasu ya nasu suka yi ƙasar Faransa suka zauna. A shekara ta 1396, ita ma ƙasar Faransa ta tattara su su 100,000 ta kore su, ta ce su watsi domin ko sun kawo mata fasadi da barna mai yawa a cikin ƙasa. Suka koma ƙasar Austria, su ma a shekara ta 1421 aka kwashe su, aka kore su. Suka kwasa kuma suka yi ƙasar Spain, inda ƙasar Spain na aka yi mai kan uwa da wabi, aka kashe na kashewa, aka kori aƙalla mutum 200,000 cikinsu. Wasu daga cikinsu suka tuba aka karɓe su a shekara ta 1492. Bayan shekara 4, makwabciyar Spain, ƙasar abin nan Portugal, ita ma ta tarkata su, ta ce ba za ku zauna a cikin ƙasar ba, saboda kun lalata muna al'adu, kun lalata muna mata da yara. Babu ƙasar da za su zauna face kai magidanci ka fita kasuwa, ko da kaka dawowa sai ka iske yaruwa da ƙane suna kwance tare da juna, ka iske yarinya mace tana kwance tare da 'yar ƙanwarta, ka iske kuma yarinya mace ta jawo ƙato a cikin gida ta kawo maka. Gadon da kake kwanciya da uwarta nan za ta kwanta da wani ƙato. La haula wala quwwata illa billah. Wannan shine aikin su. Suka yi baƙin jini mai yawa a duniya. To sai fa da suka ga al'amarin fa ba rawa ba tumami, sai suka ce ya kamata su zauna su zafafa plans, tsare-tsaren da za su yi aiki da su domin su samu su ci duniya, su rama abin da aka yi musu, su kasance ma duniyar ta dawo a tafi hannunsu. Kun ga wannan yana nuna cewa sun fara aikace-aikace ne na tarban Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. Kan haka suka zauna suka yi shawarwari a ƙasashe daban-daban, inda suka nemi cewa ya kamata su samu base, ƙasa wadda za ta ba su 'yancin su cikakki. Ba su samu wata ƙasa ba sai ƙasar United States of America, USA, a shekara ta 1789 zuwa shekara 1797. Waɗannan shekarun guda 8 suka kafa shugaban ƙasa na farko a America, wanda ake kira George Washington, wanda akwai ma jiha mai suna Washington DC ko? So wannan shine shugaba na farko na Illuminati, shine shugaba na farko na Freemasonic, Freemasons, shugabansu na farko a duniya wanda suka kafa, wanda ya samu wannan mulkin ne ta hanyar ƙulla yaƙi da aka yi. Ya shiga ya yi ruwa ya yi tsaki, ya zama shine kwamanda na yaƙin, tare da taimakon Yahudawa da masu agaza ma Yahudu, tun daga shekara ta 1765 zuwa shekara ta 1783. Haka aka yi.
Abinda yau mutanen America suke kira American Revolution. American Revolution. Su suna ganin an yi revolution an kawo alkhairi, ba su san shari ba ne. Wanda wannan American Revolution ya cancanci ma a ce mishi World Revolution. Duniya an canji tsarinta daga zaman lafiya zuwa tashin hankali. Wallahi tun daga lokacin duniya bata koma samun tashin hankali, bata koma samun kwanciyar hankali ba. Domin ko tun sannan yaƙe-yaƙe ne ake ta yi. Masu ƙididdiga sun ce daga 1900, wanda shekara 3 daga saukar George Washington daga mulki, zuwa shekara ta 2000, an zubar da jinin da tun lokacin Annabi Adam har zuwa 1900 ba a zubar da yawan shi ba. Tun lokacin da aka kafa wannan ƙasar ta Amerika, suka fito da wani abu da ake kira New World Order, Nizamul Alam Aljadidi. Wani sabon tsari ne na duniya. Za a canja ma duniya fasali, a ɗora mata shugaba ɗaya wanda yake ba Yahude ne, a kafa hedikwatar duniya a Isra'il, wanda za a rushe garin Makka, za a rushe Madina, za a rushe garuruwa masu yawa a Middle East. Haka zalika, wannan shugaban dole ne ya kasance daga cikin ƙabilar Yahudu. Wannan shugaban kuma yana da iko akan kowa a duniya, kamar shugaban ƙasa ne a cikin ƙasa. To haka ne, shi ga duniya yana da iko, yana da hannu akan kowa. Wannan tsarin kuma za a yi shi ne babu addini cikin shi. Don haka duniya za ta koma bisa ga tsari na secularism, babu addini. Za a tabbatar da cewa mutane sun yi imani da cewa babu Allah kwata-kwata. Dama tun shekarun baya, tun wuraren 1809, su Jean Baptiste Lamarck aka ɗauko su, aka yi hayar su, suka yi theories of evolution. Aka zo irin su Erasmus Darwin shekara ta 1858, aka zo kuma har zuwa ga su wannan Darwin in shekara ta 1859, Darwin's Theory of Natural Selection, su Alfred Russel Wallace da makamantansu, duka aka yi hayarsu, suka farma ilimin kimiyya, suka cire Allah a cikin kimiyya. Bancin malaman kimiyya masana irin su Sir Isaac Newton sun ce ilimin kimiyya fa bai tabbatuwa sai an tabbatar da Allah. Irin su Gregor Mendel, irin su Louis Pasteur da makamantansu, ga malaman kimiyya nan daban-daban, kai har malaman kimiyya na da baya-bayan nan irin su Albert Einstein sun tabbatar da cewa akwai Allah. To sai aka ce a yi tsaye a ga cewa sai an nuna ma duniya cewa ba Allah kwata-kwata. To dama Annabi ya ba mu labari za su samu nasarar haka. La taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Duniya ba ta tashi sai ya kasance ba a cewa Allah Allah a cikin duniya. Sai ka zo wani babban guri inda nan ne cibiyar addinin Musulunci, inda ake ambaton Allah, ka ce Allah, yara su taru suna kallon ka. Sai a samu can wani tsofo wanda ya tsufa tugub-tugub, sai ce, "Eh, na taɓa jin ana faɗin ko Allah, kuma na taɓa ji ana faɗin sallah, amma ni kaina ban san abin da suke nufi ba." La haula wala quwwata illa billah. So waɗannan mutanen sun kafa wannan tsarin na New World Order, wanda shugaban ƙasar America Reagan ya yawaita ambato a ko'ina. Suna kuma masu sadaukar da wannan aikin ga manyan shugabanninsu George Washington da Benjamin Franklin, waɗanda duk su suka ƙirƙiro waɗannan makirce-makircen. To haka suka ci gaba da tafiya. Yahudawan sai daɗa yawa suka yi, har yawansu ya tasamma su miliyan 16,700 a duniya. Kun san ma ba wani yawa ne gare su ba, sai dai fitina da musiba. Ga baki ɗayansu su miliyan 16 ne da dubu 700. Yahudawan duniya kila ba za su wuce ka haɗe daga da Sokoto da Kano ba, iyakar yawansu kenan. Amma kuma sai yawan bala'i.
Su ne suke riƙe da duniya a yau, su ne suke sababar da dukkanin wani tashin hankali da fitina wadda ake yi a duniya. Wanda Adolf Hitler ɗaya ne daga cikin Kiristoci, ɗan cocin Anglican ko Katolika ne ko a ƙasar Germany, soja ne. Shi ya riga ya karanta cewa sun taɓa zama sau biyu a Germany ana koransu, kuma ya ga Yahudawa sun taru a Germany, sun ciccika a Germany, domin cikin littattafansu an nuna musu ƙarfi da izza a wannan lokacin za ta koma Germany. Don haka sai suka ruga suka yi can domin su samu ƙarfin, su samu izza. Kamar yadda a littafansu aka nuna musu ga inda Annabi zai bayyano a garin Madina, suka kwashi ya nasu ya nasu suka koma garin Madina suka zauna. Su ne Yahudawan Banu Ƙuraiza da kuma Banu Nadir. To haka suke, mutane ne masu zurfin ilimi. Allah ya ce, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Allah ya fifita su akan mutane ko? Ya ba su zurfin ilimi mai yawa. To sai dai fifikon ba su yi aiki da shi ta yadda ya kamata ba. Adolf Hitler ya same su suna aikata miyagun ayyuka kuma suna kulle-kulle na shari mai yawa ga duniya. Ga su da wannan tsarin na New World Order tare da su. Sai ga babu abin da ya dace face a kawar da su, a yi elimination nasu ga baki ɗaya. Da duniya za ta zauna ba Yahudu, to wallahi da za ka iya ɗebo zinari da dala ka zube tsakiyar hanya ka wuce, ba wanda zai taɓa su. Domin ku duk wani shari su suka koya ma mutane shi. Adolf Hitler ya shiga cikin rigar mutuncinsu, ya riƙa kashinsu, abin da suke kira Holocaust, ya riƙa kashinsu sai da ya kashe kusan ba Yahude miliyan 6. Da a ce musulmi ne ya aikata wannan aikin, wal iyazu billahi, da ban sa abin da za a kira musulunci da shi ba. Amma sai gashi Kirista ne ya musu wannan, kuma ya ce yana yin wannan ne in the name of God, yana yin holy war. Amma ko ba a ce addinin Kirista addini ne na terrorism ba. Sai don 'yan daramomin da ake shiryawa a yau, a kashe mutane can, a kashe mutane nan, ana kulle-kulle, organized crime, organized genocide, ana aikata, sai a ce musulunci addini ne na ta'addanci, musulunci addini ne da bai kamata da wannan lokacin ba, musulunci menene? Wallahi a comment ne ga intanet na karanta, wani ma da abin ya kama kanshi, abin da ya rubuta Allahu criminal. Ku dubi yadda ake ɓacin Allah dare da rana, ana ɓace Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai kuma daɗa ƙaraso su muke yi, kullum son da muke musu sai ƙaruwa yake yi. Ina ma a ce akwai jinin su Abubakar As-Siddiqul Akbar, tabbas da musulunci bai samu wulaƙancin da ya samu a yau ba. Don haka Adolf Hitler ya kashe mutum miliyan 6 a cikinsu, wanda na karanta mana shi a cikin Ƙur'ani. Allah ya faɗi hakan za ta faru, yana cikin Suratul Kahfi. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da Suratul Isra, Allah ya tabbatar da hakan za ta faru, domin Allah ya rubuta a cikin littafi cewa za su samu ƙarfi har sau biyu. Allah zai ba su fawa har sau biyu. Wa qadaina
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين، لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa qadaina ila bani Isra'il, kuma mun hukunta zuwa ga bani Isra'il fil kitabi, a cikin Lauhul Mahfuz, haka ma fil Qur'ani, yana cikin Qur'ani, la tufsidunna fil ardi marrataini, cewa lalle ne za ku yi barna a cikin ƙasa har shuɗi biyu. Allah Maɗaukakin sarki zai ba su ƙarfi su riƙe barna a cikin ƙasa.
To idan ɓarnarsu ta farko wa'adinta ya zo, an ba su ƙarfi, sun yi ɓarna, suna kawo tsafe-tsafe, suna kawo maɗigo, suna kawo liwaɗi, zinace-zinace, pornography da makamantansu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce za mu turo musu ibadan lana, wasu bayi daga gare mu waɗanda ba musulmi ba ne. Malaman tafsiri ga baki ɗaya sun ambaci haka. Don shi Allah ya ce ibadan, sai ce lana, bai yi idafar su zuwa gare shi ba. Wanda wasu malamai sun ce Bukta Nasar. To a wannan lokacin kuma wannan ayar 100% tana fassaruwa zuwa ga su Adolf Hitler. Lokacin da Adolf Hitler ya hangi abin da Yahudu suke so su yi, suna so su kawo gwamnati ce a duniya wadda babu addini, za su yaƙi addini kowane iri ne, za su zubar da jinai, za su kashe sama ga mutum biliyan 7 a duniya. Yana daga cikin plan ɗinsu. Da lokacin da ya hangi haka, ya hangi shekara ta 1913 sun buɗe abin da ake kira US Federal Reserve System. Ya duba ya ga 1919 sun buɗe ƙungiya ta League of Nations. Sai shiga cikin rigar mutuncinsu, ya fara yaƙar su. Haka yake ta yaƙar su, ana bi cikin kwarkwaɗin ne, fajasu khilala diyar. Sojojin shi suna bi cikin tsakankanin gidaje, kwarkwaɗin ne da lunguna, ana kama Yahudu ana kashewa. Sai da ya kashe ba Yahude miliyan 6, wanda wannan yasa yawan Yahudawan ya sauko ya jiɗo ƙasa. Daga baya Allah Maɗaukakin sarki ya sake mai musu da ɗauki, suka samu ƙarfi, suka tumɓuke Hitila, suka zama sun fi kowa sojoji. Wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum aksara nafira, haka Allah yake faɗi. Yace ya ƙarfafa Yahudun bi amwalin, da dukiya, sun fi kowa yawan dukiya, wa banina, sun fi kowa ‘'ya'ya, tsakanin ‘'ya'yan jininsu da waɗanda suke mabiyansu. An fahimci wannan? Domin Allah Maɗaukakin sarki a Suratul Ma'ida aya ta 51 yana cewa wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Don haka sun fi kowa ‘ya'ya, wa aksara nafira, kuma sun fi kowa sojoji da ke fita. Ga su can a Middle East an kai an zube, ga su can a yankoka daban-daban an zube, duk inda ka shiga suna da soja. Sa'annan suna ma da sojoji na sirri waɗanda suna nan cikin al'umma, da su ake sallah a masallatai, da su ake tafsir a masallatai. Maƙwabtanmu ne, sai dai ba mu san aikin da suke yi ba. Suna nan, Yahudawa suke ma aiki, wanda duk aka ga ya cika matsuwa gare su sai a yi amfani da su su kashe shi. Haka suke ta yi. Don haka kai baka ma sani ba, babban abokinka na tare da kai ko babban ɗalibinka ma sojin Yahudu ne. Don haka duk inda ka shiga a duniya, wallahi suna da mutane. Da za ka zo masallacin Ka'aba ka zauna, wallahi suna da mutane a nan. Da za a lissafa maka mutum nawa ne suka turo masallacin na Ka'aba, da hankalinka zai tashi. Masallacin Annabi ka shiga, suna nan da mutanensu a ko'ina duniya, sun baza su, aiki suke musu dare da rana. Wani za a sa makami a kashe, wani za a yi amfani da chemicals a kashe, wani za a kashe shi a cikin jirgi, wani za a kashe a cikin mota, wani za a kashe shi ta hanyoyi daban-daban. Suna da hanyoyi daban-daban na kisa. Iskan nan da kake shaƙa sai a kashe ka da shi, ruwan da kake sha sai a kashe ka da su. Suna amfani da kimiyya ta zamani, suna aikata duk abin da suka ga dama. To bayan sun kashe Adolf Hitler, sannan ne fa suka fara tunanin, to me ya kamata a yi, what next? Sai aka ce ai a buɗe State of Israel, a buɗe ƙasa ta Isra'il, wadda shekara ɗaya gabanin a buɗe Isra'il ta 1944 suka buɗe IMF, International Monetary Fund, wanda duka tools ne nasu, makamai ne da suke yaƙi da su. Yana cikin dalilan da yasa aka kashe Saddam Hussein, yana cikin dalilan da yasa aka kashe Wannan Gaddafi, Mu'ammar Gaddafi na Libya, harkokin kuɗin nan. 1945, 24 ga watan Oktoba 1945, officially aka bayyanar da ƙungiya da ake kira United Nations Organization, wadda za ta canji ƙungiyar League of Nations wadda aka kafa shekara ta 1919, wato 1919. Wanda ma ya ƙarƙaro wannan sunan na United Nation shine shugaban ƙasar America na wannan lokacin, Franklin Roosevelt. Shine ya ƙirƙiro wannan kalmar, ya haɗa ta United Nation Organization, wanda wani malami ya ce wallahi ba wani gangami ba ne, ba gangamin komai ba ne face gangami na yaƙi da addinin Allah, gangamin yaƙi da zaman lafiya a duniya. Tun kafuwar United Nation duniya ba ta koma zama lafiya ba. A shekarar ta 1945 suka buɗe World Bank, babban bankin duniya. A shekara ta 1947 suka buɗe State of Israel. Aka kwashi Falasɗinawa suna zaune cikin gidajensu, aka kora su, ba a baka sabon gida ba, an kore ka, an kai ka wani guri da ba an zube, ba gida, ba gona, ba shago, ba komai, ka je can kai yadda za ka yi, ga yara, ga mata, ga tsofaffi, kana fama da su. An ɗauke ka kawai an kai cikin daji an aji, an ce ka ƙera gida cikin dajin, daɗa tsafi za ka yi gidan ya bayyana ko ƙaƙa, Allah shine mafi sani. Rashin lafiyoyi, miyagun ƙwari da miyagun macizai na hamada suka yi ta kisan musulmi, suka yi ta kisan Falasɗinawan. Duniya ta kawo na gani ta zura. Kiraye-kirayen da masu kira kai kuma aka sa wani abu aka toshe kunnuwa, ba a sauraren komai. Ana a haka 1948 aka buɗe World Health Organization. To tun sannan aka ɗan saurara sai 1993 sa'an aka buɗe European Union. To matakin buɗe European Union, to kenan babu shekaru 100 nan zuwa gaba da za a kafa shugaban duniya kenan. Domin Europe an dunkule ta guri ɗaya. Idan an dunkule Afirka wuri ɗaya, an dunkule wuri, to dunkulallun sai su haɗe wuri ɗaya su fidda dunkule ɗaya, sai ya kasance shine shugaban na duniya, wanda muke cewa kowanne kowane ne wannan shine Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. A shekarar 1998, shekara 5 kenan daga buɗe European Union, aka buɗe World Trade Organization. Shekara ta 2002 aka buɗe African Union, AU. Shekara ta 2008 aka buɗe USAN, Union of South American Nations. Haka suka ci gaba da yi. To duka waɗannan plan ne, tsare-tsare ne waɗanda wallahi da su ake amfani. Daga ƙarshe abin da ake so a samar da world totalitarian government. Gwamnati ce wadda ba ta da addini a cikinta, wadda ba ta taɓa yadda da a ce akwai Allah ba, wadda ba ta da wanda take faɗa da shi, ba ta da wanda take faɗa da shi tamkar Ubangiji. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Sa'an nan Yahudawan yanzu haka suna nan sun bazu a duniya, ba ƙasa ɗaya suke zaune ba. Yanzu ana hasashe na cewa yawansu ya kai su miliyan 14.3, wanda idan muka ɗauki wannan adadin zai zama kenan da za a yaƙi Yahudu, a ce yaƙi ne za a yi, to da kowane ba Yahude zai kara da mutum 540 wanda ba Yahude ba. Ratio nasu is 1 is to 540, shine ratio nasu. Kun kuga akwai rinjaye cikakke ko? To amma duniyar sai ya zama ta rikici. An fi su yawa, an fi su komai, amma kuma su suke riƙe da ragama. Yaro ne riƙe da raƙumi, sai ya kai shi duk inda yake so ya kai. An yi girman banza kenan ko? Wanda ɓangare daga cikinsu suka yi US, su ne mafi yawa. Kusan mai Bayahude miliyan 5 da 'yan ƙari ake da su a ƙasar US, 5.7 Jews. Isra'ilan maɗin Bayahude miliyan 6 yake zaune a cikinta.
Rest of the world kuma ba Yahude miliyan 2.3 su suka watsu a cikin duniya, inda akwai ƙasashe irin su Faransa, wajen ba Yahude 500,000 suke zaune a nan. Akwai United Kingdom, akwai Canada, akwai Rasha, akwai ƙasar Iran, wanda Yahudawan Iran ma nan ne ƙarƙashinsu ne ma Dajjal zai fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kharuju Dajjal min yahudiyyati Asbahan. Dajjal zai fito a cikin Yahudawan Asbahan, wanda wannan Asbahan gari ne a cikin ƙasar Iran, wanda sun lissafa yau haka akwai ba Yahude 9,000 a cikin zaune. Annabi ya ce za su kai 70,000, su ne za su mara ma Dajjal baya. Hadisi na cikin Al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabir fil Mihna, hadisi na 7249. Haka ma Annabi ya ce Dajjal zai fito a Khurasan, wadda Iran tana cikin Khurasan. Hadisi yana a Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2235, Sunanu Ibn Majah, hadisi na 472, Sahihul Jami, hadisi na 607, Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1591. Don haka wannan ba abin mamaki ba ne, suna nan sun yaɗu a duniya. Babu abin da suke ƙoƙari sai haifar da ɓanna, wanda yake yana daga cikin plans ɗinsu da abubuwan da suke ƙoƙari su haɗa shine su ga cewa sun kafa wannan gwamnatin. To sai dai suna kallon akwai matsaloli waɗanda suke fuskanta, waɗanda idan ba a kawar da waɗannan matsalolin ba, to gurinsu yana da wuya ya cika. Matsalolin suka ce na farko shine yawan 'yan adam, world population. Suka ce as of 2017 yawan ɗan adam ya kai mutum biliyan 7 da kusan miliyan 600. Suka ce to idan aka bar shi a haka, to babu shakka yana da wahala wani shugaba ya iya jagorantar duniya. Don haka ya za a yi? Sai manya-manyan masu faɗi a ji a duniya suka zauna suka fitar da hanyoyi. Mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya, wanda ake kira Bill Gates, a wata fira da aka yi da shi ya ce duniya tana ƙara shiga cikin wani bala'i, abinda ake kira global warming, ko kuma mu ce depletion of ozone layer, riɗewar ainihin wani shinge da yake sama, wanda Allah ya ce ya riga ya ambace shi. Na taɓa bayanin shi a nan. Cikin Ƙur'ani lafiya lau Allah ya ce za a riɗe sama. To wannan sama ita ce ozone layer, wadda take kare mu daga matsanancin zafin rana, kuma ita ke kare mu daga wasu daga cikin gubobi da rana ke amayewa, solar radiations. To ga yanan wannan sama tana riɗewa, wannan tsaron da muke da shi yana ragewa, har an ga ƙanƙara wadda take arewacin duniya da gulaben ƙanƙara da suke kudancin duniya, North Pole da kuma South Pole, ga suna narkewa. Alamar zafin da ake samu a duniya yana ƙaruwa. To me ke kawo shi? Sai aka ce carbon 4 oxide yana daga cikin green house gases, yana daga cikin iskokin da ke kawo shi. To ya za a yi controlling ɗin shi? Shine Bill Gates yake cewa to lalle lalle wannan carbon 4 oxide ɗin yana da dalilan da yasa yake yaɗuwa. Daga ciki akwai mutane. Mutane na daga cikin abin da ya sababar da wannan. Ya ce don haka ana son wannan sama ta bar reɗewa, to dole ne human population must be reduced, sai an rage yawan mutanen da suke doron ƙasa. Founder na CNN, mun san CNN ko? Wanda ake kira Ted Turner, ya ce a total of 250 to 300 million people, a 95% decline from the present levels will be ideal. Ya ce yan tashi rage mutane, to a bar mutum miliyan 250 zuwa miliyan 300 kawai, a kashe kusan biliyan 7 da miliyan 300. Ya ce to ya bashi shi ya yi daidai. Don haka za a fito da hanyoyin kashe su.
Wani babban mai ba da shawara ga tsohon shugaban ƙasar Amerika George W. Bush, wanda ake kira Paul Ehrlich. Paul Ehrlich shi kuma abin da yake littafi ya rubuta su kutum wanda ake kira The Population Bomb. Bomb ne na wace population. Yana cewa reducing the human population to a level within the carrying capacity of the earth is obvious. Dole sai an rage ma duniya yawa, mutanen su yi mata yawa, a sa su su zama daidai yawan yadda take ɗauka. Wasu suka ce to ai abin ga akwai matsala. Idan an rage yawan mutane, wa zai noma, wa zai aikace aikace? Sai aka ce a biɗin robot. Ana na ana robot waɗanda suke noma, ana robot waɗanda suke yaƙi. Ka halbe su ba su ji, ka buge su ba su ji. Idan ka ruga da mota, robot ya bi ka ya cin maka. Suna aikin asibiti, suna aikin komai. Ɗan adam ya dawo ya zauna, a sa robot su yi ta bauta. Wanda wasu daga cikin suka ce ran da robot ɗin nan suka juyo ma ɗan adam, za su ƙarar da jinsin ɗan adam ga baki ɗaya. Don haka ɗan adam bai samun ma kanshi wani alheri ba. Haka ma John P. Holdren, wanda shi ma mai ba da shawara ne kan harkokin kimiyya na former president na America Barack Obama, shi ma ya ce dole sai an rage mutane yawa. Duniyan nan ba za ta taɓa tafiya daidai ba sai an rage yawan mutane. Akwai dai ire-iren su irin su Rocket, su abin nan David Rockefeller da makamantansu, waɗanda suka yi maganganu suna tabbatar da cewa dole fa sai an rage yawan 'yan adam. To tun da dole sai an rage yawan 'yan adam, shin ta wace hanya za a bi a rage ma 'yan adam yawa? Sai aka ce ai akwai hanyoyi da dama na kisa, waɗanda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da cewa in duniya ta kusa ta tashi, to za a yi ta kashin mutane. Shekaru ne na kisan mutane, shekaru ne na yaƙe-yaƙe, shekaru ne wanda mutum saboda tsananin yaƙe-yaƙen da yake suke faruwa, har sai mutum duk yadda ɗan adam ke tsoron mutuwa sai ya shuɗe ga kabari, ya dubi kabarin nan, ya faɗi, ya yi mirgina bisa kabari, ya fashe da kuka, ya ce ya laita ne kuntu makana sahibi hazal kabri. Ya ce ina ma a ce ni a cikin kabarin nan, ina ma a ce ni abba gidan da wanda ke cikin kabarin nan yake, da ya fi mini rayuwata, ni ban da duniyar ban da lahira, ban ko san abin da nake ba, tashin hankali ne dare da rana. Yula ce ta wuta ake saki dare da rana, kamar yadda yake cikin Suratul Rahman. Allah ya riga ya faɗi za a riƙa halba darma, wanda wancan lokacin na Annabi babu darmar da ake halbawa sai a yanzu, da kuma yula ta wuta, haka za a yi ta halbata. Don haka za a yi creating wars and genocides, a yi ta kisan mutane, wanda idan ka duba a yau duniya babu wata ƙasa wadda ba a kashin mutane. Duk da ƙasashen nasu kashin mutane aka yi. An kashe a Faransa kwanakin baya, an kashe a Ingila, an kashe a ina, an kashe a ina. Wanda dukkanin wannan kashe-kashen da ake yi duk is a plan genocide. Duka su suke abinsu, duka tactics ne na a rage ma duniya population. Annabi ko ya ba mu labari ya ce in duniya ta kusan tashi ya kusuru alharju, za a samu yawan alharju. Sahabbai suka ce menene alharju ya Rasulullahi? Annabi ya ce kisa. Za a yi ta kisan mutane, kai har sai an kai ga shi mai kashi bai ma san dalilin da yasa yake kashin ba. Wanda aka kashe bai san hawa ba, bai san sauka ba, da za ka tsare shi bai san dalilin da yasa aka kashe shi ba. Annabi ya faɗi haka. Hatta la yadari alqatilu fi maqtila fi maqatala, har sai mai kashin mutane ya zan bai ma san dalilin da yasa yake kashi ba. Walal maqtulu, haka ma wanda aka kashe sai ya kasance bai san fi maqtila don wani laifi an ka kashe shi ba. Hadisi ne na 907 a cikin Sahihu Muslim. To a haka duniya za ta ci gaba da kasancewa. To suka ce dole sai an magance world population. Sa'annan suka ce kuma bancin an ƙirƙiro yaƙe-yaƙe, an riƙa kisan mutane, Dole sai an ƙaƙaro rashin lafiyoyi. A nan ne suka ƙaƙaro ciwon HIV, wanda na yi bayani a wannan gurin. Akwai ciwon SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome, wanda ya kashe mutane zaddama a China. Akwai ciwon mad cow disease, wanda ake kira encephalopathy, wanda ya kashe shanu da dama, kai ko mutum idan ka ci naman shanun sai ka kamu. Ga ciwon Zika virus, wanda aka ce ya samu asali daga Zika forest a ƙasar Uganda. Sa'an nan ga ciwon Ebola, wanda ya zo West Africa aka yi ta kisan mutane. Idan ka ƙi shan maganin Ebola ka mutu, idan ka zo shan maganin Ebola a sa maka wata na'ura cikin jiki, wadda wannan na'urar duk inda kake tana tracing ɗinka, ana ganinka, babu abin da kake face ana ganinka. RFID, Radio Frequency Identification Chips. In an baka magani yanzu ana ganin ka, baka da wani asirin da za ka yi. Ran da aka tashi kisan ka, da inda ake zaune canza a kashe ka, ba sai an zo ba. Don haka ciki zafi waje sauro kenan ko? To a haka za su yaƙi ɗan adam ta hanyar kawo rashin lafiyoyi. Sa'an nan suka ce na biyu, abin da ke ba su matsala shine addinin Musulunci, wanda dukkanin addinai an yi ƙoƙari an yi controlling nasu, an yi maganinsu. Babu wani addini face an gurɓata shi. To amma shi addinin Musuluncin fa an kasa gurɓata Alƙur'ani. An yi several attempts, an yi yunƙuri lokaci daban-daban na aga cewa an gurɓata Alƙur'ani. Kai har ƙur'anin zinari an buga, an cire wasu ayoyi domin musulmi su ruɗu da zinarin su karɓa wajen kwaɗayin zinari su watsar da ƙur'ani. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya alƙawali, inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya yi alƙawali cewa zai tsare alƙur'anin shi. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Don haka suka ga har yanzu duk da alifin ba a iya canza ma alƙur'ani. Suka ce to kenan dole sai an ɗauki wasu matakai. Matakan da ko za a ɗauka, suka ce su ne kamar haka. Na farko, a shirya wani abu da ake kira Cold War on Islam, yaƙin ruwan sanyi ga Musulunci. Ya za a yaƙi Musulunci cikin ruwan sanyi? Suka ce suna da hanyoyi guda huɗu waɗanda za su iya yin wannan. Hanya ta farko, ku gurɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmi, ku koya musu westernization, su koma 'yan bana bakwai, su koma suna ƙyamar addinin Allah, su koma ana karanta musu Alƙur'ani, ana karanta musu hadisi, suna ganin ƙauyanci ne. Dole sai an aikata haka. A hakan ne aka koya ma matan mu tsiraici. Ayoyin Alƙur'ani sun haramta tsiraici, hadisan Annabi sun hana tsiraici. Dukkanin malaman Musulunci sun yi ittifaki, babu ragin ko ɗaya, ijma'i ne tun lokacin Annabi har zuwa yau, ijma'i ne na malaman Musulunci cewa tsiraici haramun ne. Amma sai gashi an koya ma mata. To dama Annabi ya faɗi hakan za ta faru. Ya ce simfani min ummati min ahalin nari. Ya ce falam arahuma, ya ce sai dai ni ban taɓa ganin su ba. Za a samu nau'i biyu na mutane cikin al'umma ta waɗanda 'yan wuta ne, sai dai ni da ɗai ban taɓa ganin su ba. Daga cikinsu ya ambaci nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhut. Yace akwai mataye kasiyatun sun sa sutura, amma ariyatun wallahi tsirara suke. Suturan da tsirara ba bambanci. Ma'ilatun karkatacci ne, ai za'igatun an ta'atin lahi, sun karkace ma da'a Allah, suna aikata zina, suna nuna tsiraicinsu. Mumilatun ko masu karantar da wasu hakan ne. Ru'usuhun ne ce alama su zaka gansu kanun su ka asnibatil bukuti, yadda ka san tozon wasu raƙumma.
Wanda wasu malamai ma suka ƙara daɗawa da wani hadisi mai ban tsoro, suka ce anya ma ba irin wannan a cuci mazan ne da mata ke sawa ba a yau. Annabi ya ce to waɗannan matayen, ya ce wallahi ba su shiga aljanna, kai ko da ƙamshin aljanna ba su ji. Kaga ba sai ka je gidansu 'yan gozi da marukus ba. Gidajenmu na musulmi nan ne waɗannan matayen suke. Magidanta muna nan muna kallo, 'ya'yanmu na fita haka, matayenmu na fita haka, ƙannenmu na fita haka, muna kallo. Allah ya ce kada a yi, manzon Allah ya ce kada a yi, amma kuma gashi mun tsura ido muna kallo. To idan muka wa addinin Allah haka, yoshi ne za mu ɗaga hannu mu roƙi Allah, Allah ya karɓa muna? Wace masiba ce za ta sauko Allah ya muna maganinta? Ga yara nan samari waɗanda annabi ya ba da labarinsu, ya ce nan gaba zuwa tashin kiyama za a samu wasu samari na sha'un, ba su damu da addinin Allah ba. Ya ce himmatuhum, abin da a himmansu, alwanu ta'ami wa alwanu siyab, nau'in abincin da suke ci da kuma nau'in sutura da suke sawa. Kawai su yi gayu su zanzare su fita, a zo wajen cin abinci a ci mai daɗi. Wani hadisi ma ya ce da wasanni, ga ƙwallaye nan, ya san sunan kulob-kulob da 'yan ƙwallayen dukkanin clubs. Yahudawa ga su birjik ya san su, amma bai san sunayen sahabban annabi ba, bai san komai na addinin shi ba. Yadda ya ilmantu ga ilimin ƙwallo, ya san kulob-kulob, da addini ne ya sani haka da ya fara tafsiri. Haka za ka ga waɗannan samarin yana daga cikin plan na yadda za a bi a rusa addinin Allah. Annabi ya ce ko za su samu nasara, za su aikata haka. Za a wayi gari ‘yan adam za su koma himmarsu ita ce dukiya. Za a mantar da mutane abin da ake kira Allah, ya kasance mutane su mai da hankali su ga dukiya, a girmama mutum don dukiyar shi, a wulaƙanta shi don addinin shi. Zamani ne na bala'i, zamani ne na fitintinu da musibu, zamani ne na tashin hankali, wanda dukkanin wani abu wanda yake daidai an mayar da shi ba daidai ba, wanda yake ba daidai ba an ce shi ne daidai. Iyayen da ma suka ce to bari mu riƙe ‘ya'yanmu mu yi musu tarbiyya, mu tsare su, mu hana musu aikata abin da sun kaso. Akwai dokoki na human right, ko kuma mu ce na child right, ko ba haka yake ba? Akwai hukumomi na child abuse ko? America ma kamar da na faɗi bara, akwai kusan uba 900,000 da wani abu wanda yake cikin kotu akan ya cuta ma ɗanai, amma babu ɗa ko guda a kotu akan ya cuta ma uba ne. Su uwaye kaɗai ke cuta ma yara, amma su yaran ba su cuta ma uwaye. Don haka za a ɗarme ma yaro gindi idan ya yi askin da baka so kace ya daina, da ya je makaranta ya faɗi, sai a ɗauka kai ka kotu. Kana so ka takura shi, ka hana mishi freedom nashi, yana da nashi freedom. Kana so ka tura yaro ya yi karatun ƙur'ani ko ya yi sallah, a ce a'a, baka da ikon cilasta shi. Za ka tilasta shi ya je makarantar boko, amma idan bai je ba za ka buge shi ko ma za ka yi mai faɗa, amma idan bai zo ya yi sallah ba, baka da ikon taɓa shi. Ka je America don yaro bai yi sallah ba ka dake shi, ka ga abin da zai faru. Ga ƙasashe nan da dama suna bin haka, nan ma a cikin Afirka akwai ƙasashen da ke haka. Wanda annabi ya ce za a wayi gari ‘ya'ya suke juya iyaye, shine an talidal amatu rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Yana a Fathul Bari na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a juzi'in farko shafi na 153, ya ce mutane ana talalaben menene ma'anar boya ta haifi uwar gijiyarta. Ya ce kai ba wani abu ba ne face kasratul uquq, yawan kuntata ma iyaye ne minal auladi daga 'ya'ya. Ya ce wa haza amrun yakunu bil qurbi min qiyamis sa'a. Ya ce wannan al'amari ne da zai kasance can kusa ga tashin duniya. Li'annal umura tan'aqisu bayna yaday sa'a, domin ku al'amura za su koma upside down kusan tashin kiyama. Mai kyau ya zama shi an mara kyau, mai daraja ya zama shi an wulaƙantacce.
Uba ya zama kamar ɗa, ɗa ya zama kamar uba. Haka al'amari zai zama. Duk mugu shi an na ƙwarai, na ƙwarai shi an mugu. Ya ce wa safilu aliyan, wulaƙantacce ya zan lokaci shi an maɗaukaki. Fa yu'amilu waladu ummahu, sai ɗa ya riƙa mu'amalantar uwar shi mu'amalatar sayyid li'amatihi min al-ihana, yadda ubangida ke wulaƙanta boyar shi, to haka ɗa zai riƙa wulaƙanta iyayen shi. Akwai ko hukumomi na child right abuse waɗanda ke taɓa ka don ka taɓa ɗanka, don kana so ka gwada mishi ya bi Allah. Don me za ka tilasta shi ya azumi ko ya yi sallah? Don me za ka hana mishi zina? ‘Yarka ta sa ƙananan sutura za ta fita, don me za ka hana mata? A nan cikin Afirka akwai ƙasar da idan ‘yarka za ta fita tsirara ka hana ta, wallahi za ka yi gidan kurkuku. To a haka al'amari zai kasance idan sun gurɓata tarbiyya. ‘Ya'yan musulmi sun zama kamar ‘ya'yan arna. ‘Ya'yan musulmi, with time za a cimma lokacin da musulmi zai fito ya ce bai yarda da Annabi Muhammad ba. Ƙasashen Larabawa tuni sun ga haka. Mu an bar mu a step back, to amma yanzu mun shiga cikin step ɗin. Ko a nan Kano bara wani yaro ya zo ya ce musulunci ƙarya ne, bai yarda da Annabi ba. Shari'o'in musulunci an mayar da su sun koma ƙauyanci. Ko da ka ce ka yarda da Annabi, sai ka diba shari'ar Annabi nawa ka yarda da ita. Wallahi baka yarda da rabi ba. In ko haka ne, ashe ana kusa. Na biyu suka ce to sai a raba addinin musulunci, mu mai da shi ƙungiya ƙungiya, mu riƙa taimakon kowace ƙungiya da makamai tana yaƙar 'yar uwarta, su riƙa kisan junansu, suna rusa garuruwansu, suna zubar da jinenansu, suna koya ma yaron da ya tashi ya ga ana zubar da jini yana tsoron zubar da jini. To haka ne su koya ma yaransu rashin imani da rashin tausayi. Idan aka aikata ma musulmi haka, suka ga tabbas tabbas za a ci galaba ga al'umman musulmi. Wanda Annabi ya karantar da Yahudawa sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72. Ya ce to sataftariqu ummati, ita ko al'ummata ita ma ba za a bar ta baya ba, za ta kasu zuwa kashi 73. Kuma kashi 72 cikin 73 ɗin nan duk wuta suka yi, kashi ɗaya ne na aljanna. Ka duba littafin Sunanu Ibn Majah, hadisi na 3992 da 3993, da littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1492 da hadisi na 204, da littafin Sahihul Jami'a, hadisi na 2042, za ka tarar da haka. Don haka sun ba musulmi makamai, ga muna muna ta kisan junanmu, muna rosa garuruwanmu, su kuma garuruwansu sai ƙara bunƙasa suke yi. Don haka dole ka gudu daga ƙasarku ka ce ƙasarsu matsayin refugee wanda ke neman mafaka, ana maka wulaƙanci nau'i daban-daban. Haka al'amari zai kasance ma mutane. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wanda suka ce idan abin ya ci gaba, wayannan za a aka tayar da malamai suna ta kashin juna da makamantansu, to za a cimma lokacin da musulmi zai zan bai ma san inda gaskiya take ba. Wannan malamin ya zo ya ce kaza, wance ya zo ya warware, wannan ya zo ya ce kaza, wance ya warware, wani ma sai ya rasa shin wai ina gaskiyan take. Wayanda Annabi ya siffanta waɗannan malaman gabaki ɗayansu da cewa du'atun ala abwabi jahannam, malamai ne da ke kiran mutane zuwa ga ƙofofin jahannama. Hadisi na 3606 a littafin Sahihul Bukhari. A Sahihu Muslim ma ya ƙara da cewa qulubuhum qulubu shayatin, waɗannan malaman zukatansu zukata ne irin na shedan, fi jismani insin, amma cikin jikin ɗan adam, zuciyar shedan cikin jikin ɗan adam. Shine hadisi na 1847, ba ƙirƙirwa ne ba, cikin Sahihu Muslim. Don haka malamai ne waɗanda a cikin zukatansu akwai munafuci, ba don Allah suke aikin ba.
Duka suna daga cikin sojoji na Freemasons, sojoji na Illuminati, sojoji na New World Order, sojoji na totalitarian government suna ciki. To a haka ne musulmi za su zama sun rikice, sun yamutse, sun hautsi ne, har sai ya kasance ba mai tsoronsu a duniya. Sannan na uku suka ce to a cikin irin wannan lokacin ne za mu riƙa ɓata sunan musulunci, mu riƙa kiran shi da sunan ta'addanci a duniya. Ko ina a duniya da an ce al-islam sai ka ji an ce ta'addanci. Airport ɗin da duk ka je da an ga gemu an ga alamar musulmi, musamman ma a ganka riƙe da Sahihul Bukhari ko Alƙur'ani, to za a yi ta bincikenka. Hotel hotel ake sa kyamara inda musulmi yake sauka a wasu ƙasashe, domin an ɓata sunan musulunci. Wallahi da yawa akwai mutanen da da kace musulunci su ba su san komai game da musulunci ba fashi ta'addanci. Wasunsu sai an bayyana musu ma abin da musulunci yake kunshe da shi su yi ta mamaki. Don haka za su yi amfani da midiya su yi ta yaɗa miyagun maganganu game da musulunci. To a haka za su cimma matakinsu na ƙarshe. Wannan matakin na Cold War na ƙarshe shine talautar da su. Duk wata harka ta addini a talautar da ita. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani ya kusa ya kasance dukiyar mumini 'yan awaki ne haka waɗanda yake korawa cikin daji bayan duwar wasu. Annabi ya ce duniya ba za ta tashi ba har sai ya kasance mafi arzikin mutane shine wulaƙantacce ɗan wulaƙantacce. Sai ya kasance wulaƙantacce ya fi kowa arziki. Sai ka duba yau ina ne kuɗi suke zagaya. Ga harkar fina-finai ana samun kuɗi. Idan mai fim ya zo ya yi talla ta minti 5 sai a kwashi miliyoyin kuɗi a danƙa mishi. Shi ke tallar MTN, shi ke tallar Glo, shi ke tallar menene, shi ke tallar ana creating hanyoyin da ake ba su kuɗi. Ga 'yan ƙwallace ana ba su kuɗi, ga mawaƙa ana ba su kuɗi, ana promoting nasu. Ga kuma zuciyar musulmi ta ɓaci da kwaɗayi. To me kuke zato? Sai ɗiyan musulmi su tashi su koma 'yan ƙwallon, su koma mawaƙa, su koma masu fina-finai, su koma masu ayyuka na batsa da ayyukan barna. Amma zo ka zauna masallaci ka ga idan akwai sulen da ke shigowa masallaci. Wani malami ya ce babu abin da ke cikin masallaci in ba zargi ba. In yau ɓarawo ya shigo ya cire fankar masallaci, gobe ana cewa ai liman ne shi ya sace fankar nan. So haka al'amari yake, haka musulmi za su kasance. Annabi ya ce to ƙasƙantacci su ne za su samu arziki, masu addini kuma talauci zai kama su. Har malaman addini saboda wulaƙanci suna ganin barna ba su iya gyara, ga yunwa da talauci da nau'i na wulaƙanci daban-daban tare da su, kai har sai sun kai ga ɗayansu zuciyar shi ta fashe ta narke cikin jikin shi kamar yadda gishiri yake narkewa cikin ruwa. Wallahi annabi yake faɗin haka. To a haka ne fa al'amari zai caɓe. An yaƙi musulmi da musulunci yaƙi na ruwan sanyi, sai su koma yaƙi na biyu shine yaƙi na makami, inda za a lulluɓe al'ummar musulmi a yi ta kisansu, a yi ta kisansu. Akwai hadisin Sauban, hadisi ne sananne, wanda annabi ya ce kaifa antum ya Sauban idza tada'at alaikumul umamu, ya al'amarinku yake ya kai Sauban, ya al'amarin musulmi yake a wannan lokacin idan al'ummomi sun ka lulluɓe musulmi ana ta zabo musu ruwan darma ana kisansu kamar yadda ƙarti suke kewaye akushin tuwo suna ci. Ya ce ya Rasulullahi amin ƙillatin bina, don muna ‘yan kaɗan wannan lokacin. Manzo Allah ya ce bal antum yawma izin kasirun, ya ce kuna da yawa a wannan lokacin, kun kusan kai ku biliyan 2. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lakin yulqa fikumul wahanu, sai dai za a jefa rauni da wulakanci cikin zukatanku.
Sahabban manzon Allah suka ce alwahanu, su ba su ko taɓa sanin me ake kira rauni ba, domin mutane ne waɗanda yau musulunci ya ce ku kashe uwayenku, suna kashe su. Yau annabi ya ce kada ku ci, kada ku sha sai bayan sati ɗaya, wallahi ba za su ci ba, ba za su sha ba har satin ɗaya, ko da ko rayukansu suna fita. To shi na su ce, a to ya lamari yake, me ake kira wahanu? Sai annabi ya ce hubbud duniya wa karahiyatul mauti, son duniya, wa karahiyatul mauti, da ƙin mutuwa. So kuka ku rayu cikin duniya. Malam Abdullahi ya ce da za a baka shekara 1000 duniya, a ƙara ma wasu 1000, ya ce ba za su hana maka ga wani yini ba ka waye gari cikin kabarinka. Don haka wannan yana daga cikin yadda suke kisan musulmi. To idan aka wayi gari ya kasance ire-iren waɗannan abubuwan su ne himmanmu, mun bar jihadi. Jihadi ba sai an ɗauki makami ba. A yau babu buƙatar jihadin ɗaukar makami. Jihadinmu na yau shine mu zuba lokutanmu, mu zuba dukiyoyinmu, mu yi aiki fi sabilillah. ‘Ya'yanka ka ɗauke su ka kai makaranta su san addini, jihadi ne. ‘Ya'yanka ka kula da tarbiyyarsu. ‘Ya'yanka mata su sa sutura ta musulunci, jihadi ne. ‘Ya'yanka maza su sa sutura ta musulunci, jihadi ne. Ka hana musu aikata ayyuka na ɓarna, jihadi ne. Ka gyara gidanka. Sa'annan idan kana da hali ka ɗebo ka kai inda ake aikin Allah, ka ce ga naka jari, wanda da shi ne za ka yi bugun gaba a gobe kiyama. Sosai musulmi suka bar jihadi, ya zama aikin Allah an bar shi ga yanan. Al'amarin musulunci ya lalace har an kai ana karin magana. Idan mutum ya yi talauci sai a ce ya yi talauci kamar kusun masallaci ko? To idan lamari ya zama haka, sallatallahu alaikum zillan, Allah zai sallada wulaƙanci gare ku ku musulmi. La yanzi'uhu, kuma bai cire wannan wulaƙanci, hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo zuwa ga addinin ku. Ashe wulaƙancin da muka waye gari a cikin shi yau, in mun shekarar roƙon Allah, Allah ba zai cire shi ba sai mun gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja ma mutane ni'imar da ya ba su, ya canza musu daga ni'ima minan ni'am ila niqam, zuwa ga ainihin ƙyace da azaba, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canja alƙawalin Allah wanda yake hannunsu. Tunda mun ɗauki alƙawali da Allah cewa za mu bauta mishi, Allah ya gitta amana ta bauta ga rana, ta ce ya Allah ba zai iya ba. Mu dubi girman rana. Rana ta yi girman wannan duniyar da muke rayuwa a kanta, duniya har guda 109. A mulmula duniya guda 109 a haɗe su guri ɗaya, su ne girman rana. Ta dubi girman shari'ar Allah, ta ce ya Allah ba zai iya ba. Aka gitta ga wata, ya ce ya Allah ba zai iya ba. Aka gitta ga sammai, suka ce ya Allah ba za mu iya ba. Aka gitta ga suka ce su ma ba za su iya ba. Fahamala hal insanu, sai 'yan adam mun ga ce ya Allah mu ke iyawa. Innahu kana zaluman jahula. Ya ɗan adam ya kasance mai zalunta kanshi, kuma ya jahilci abin da ake kira dokar Allah, don shi ne ya ce yana iya ɗauka. To mun ɗauki wannan alƙawalin kuma gashi mun saba shi, don haka Allah ba zai taimake mu ba. To Yahudawa sun san da cewa ma dama muka yadda addinin Allah, Allah ba zai taimake mu ba. To sai suka shigo cikinmu suka yi mana lab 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 har muka yadda addinin Allah. Ganin mun yadda addinin Allah, sai suka lulluɓe mu da makamai. Wanda wannan is just the beginning. Abin da zai faru gaba ya fi muni. Nan zuwa shekaru gaba za a ƙulla cikakken yaƙi a ce an hana musulunci a cikin duniya gabaki ɗaya, wanda shine total war against Islam. Za a ce an hana musulunci gabaki ɗaya a cikin duniya, wanda wani zai kalli wannan a matsayin kamar tatsuniya. La haula wala quwwata illa billah. Idan kana kallon wannan a matsayin tatsuniya, to ka kalli waɗannan misalan da zan bayar. Misali na farko, ƙasar Angola, wadda ƙasa ce a cikin Afirka.
Ƙasar Angola ƙasa ce a cikin Afirka, wadda Angola ta hana a yi musulunci kwata-kwata. Angola bans Islam and shut down all mosques. Dukkanin masallatai na Angola an rusa su, kuma an hana a yi addinin musulunci cikin Angola. Jaridar International Business Time, 25 ga watan Nuwamba shekara ta 2013, ita ta rubuta wannan. Kuma haka ne. A Voice of America, 26 ga watan 11 shekara ta 2013, shugaban musulmi na Angola ya ce Angolan Authority destroying mosques, waton hukumomin Angola suna nan suna rusa masallatai. Wanda US State Department a shekarar ta 2013 suka ce Muslims are denied a right to build schools and mosques. Musulmi an hana musu damarsu da 'yancinsu na su gina makarantun nan su da masallatai a cikin Angola. Aka tuntubi gwamnati, to wai me yasa kuka yi wannan? Yana cikin constitution naku na shekara ta 2010, kun ce za ku ba da freedom na addini, to ya haka? Sai aka binciki gwamnan babban birnin su na Luanda, wanda ake kira Bento Bento, ya ce Muslims are not welcome in the country. Ya ce gaskiya za mu faɗa muku, ba mu maraba da musulmi a cikin wannan ƙasar, and that the Angolan government will not be legalizing mosques or other places of worship for Muslims. Ya ce ba sai mun ɓoye muku ba, hukumomin Angola ba za su taɓa yadda su sa shi cikin doka ta a ce an ba musulmi damar su gina masallatai da wuraren bautarsu ba. Don haka an hana gina masallaci. Aka tambayi foreign minister nasu, wanda ake kira George Chikoti, wanda ya ce akwai ƙungiyoyi na musulmi guda takwas a cikin Angola, bai dukkaninsu ba su cika ƙa'idodin da ya kamata a cika ba wajen a yi registration nasu a ba su dama su yi addini ba. Minista na al'adu, wanda ake kira Rosa Cruz e Silva, abin da yake faɗi, the legalization of Islam has not been approved. Their mosques will be closed until further notice. Ba za a ba musulmi damar su yi musulunci a cikin ƙasar ba, kuma masallatai za a rufe su har sai inna ta gani. Shugaban ƙasarsu ya ce the country is working toward putting an end to Islamic influence in Angola once and for all. So suka yi musuluncin gaba ɗaya su ƙarar da shi, ya zan ba musulunci, ba labarin musulunci a cikin Angola. Suka ce suna da doka wadda ta tabbatar da haka. Wai gwamnatin ƙasar tana buƙatar sai mutane sun kai su 100,000 sannan a ba su dama su yi addininsu. Duk ma'abuta addinin da ba su kai su 100,000 ba, ba a ba su dama. Musulmin sun ce mun kai mu 100,000, idan ana da buƙata a zo a tara mu a lissafa mu, mun fi mu 100,000. Sai aka yi tsaye aka ce a'a, ai su 80,000 na zuwa 90,000. Sun rubuta application, sun sake rubuta application. Abinda hukuma ta ce akwai application har guda 2,000 da aka rubuta zuwa gare ta. A zo a lissafa, musulmin sun fi su 100,000. Wata majiyar ta ce musulmi 500,000 suke zaune a cikin Angola. Don haka a zo a lissafa. Sannan yaushe ne haƙƙin ɗan adam ya lalace ya kai ga sai kun kai ku 100,000 sannan kuke da 'yanci? Yau da wasu lalatacci za su zo da wani lalaci, ba su da buƙatar su kai ko su 1,000, sai su yi lalacinsu. Kana da ikon ka gina ɗaki, ka gina hall, ku zo ku yi ta rawa a ciki, ba wanda ya damu da ku. Amma fa da an ga kuna sallah za a kama, za a tsare wannan gurin, kuma za a rusa shi, kuma za a ƙwace shi a mayar da shi sinima ko wani wuri na daban. Sannan da yawa daga cikin Ƙasashen duniya suna cewa Angola ta kyauta kuma ta ba da kyakkyawan misali, domin ku a haka ne sauran ƙasashen za su yi kwaikwayo, su ma su aikata kwatankwacin abin da Angola ta aikata. Yau inda mai luwaɗi da mai maɗigo ke fitowa fili su bayyanar da kansu, su gina wurarensu, mawaƙa da maraya su giggina ɗakunansu na raye-raye, karuwai suna cashe ayarsu. A ce wanda zai gina masallaci ya yi ma Allah sujuda an hana shi dama, wai ba su kai su 100,000 ba, don haka ba za a ba su damar su gina masallaci ko wani ɗakin ibada a cikin Angola ba. Shi ko mataimakin shugaban hukumar addini ko kuma ƙungiyar musulmi mazauna Angola suka ce wallahi sai dai in za a gunduwa gunduwa da su, in an hana musu masallaci to duk inda suka samu in lokacin sallah nan za su faɗi suwa Allah sujuda. To ku duba ku gani, su wane ke aikata haka? Kirista ne, amma ba a ce ma addinin Kirista addini na 'yan ta'adda ba. Yau da akwai ƙasar musulmi da za ta yi ma Kirista haka, ya kuka gani? Kun ga da ta shiga bakin duniya ko? Haka ma a Central African Republic, ƙasa ce wadda ba ta da nisa da Angolan ko ba ta da nisa ga Najeriya, nan ne a cikin Afirka, wadda kashi 10% na mutanen ƙasar musulmi ne. Musulmin ƙasar za su ɗara miliyan 1. To su kun ga ba za a ce ba su kai 100,000 ba ko? To ta wace hanya aka biyo? Sai kawai aka zaburar da Kirista suka farma musulmi. Aka farma musulmi, aka yi ta kisa, aka kore wasu. Akwai wata mata wadda ake kira Samantha Power, wadda ita ce US Ambassador to UN. Ran 13 ga watan March shekara ta 2015 ta ce almost all mosques in Central African Republic have been destroyed. Duk wani masallaci da a ƙasar an rusa shi. Har ta ba da adadi cewa masallatai 436 aka rusa. Duniya na kallo, ba abin da za a yi. Da za a rusa cocin fa, da mai zai faru? Kun ga da baka san iyaka ba, da sai a ce hukumar nan da ta rusa coci hukuma ce ba mai kyau ba da sauransu. To mu musulmi ba mu da wannan, muna da religious tolerance. Su gina tasu cocin, mu ma mu gina namu masallacin. Su yi nasu wa'azi, mu ma mu yi namu wa'azi. La ikraha fi dini, qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Amma duka wannan rashin adalcin da aka wa musulunci, babu wata hukuma, babu wani gidan rediyo a faɗin duniya ko gidan talabishin, ga CNN, ga BBC, ga menene, babu ɗaya daga cikinsu wanda ke kiran Kirista da suna na 'yan ta'adda, sai dai musulmi. Wanda wannan matar ta ba da ƙididdiga ta ce kusan mutum miliyan 1, musulmi miliyan 1 aka kora daga wurinsu. Har ma wani ma'aikacin UN ya ce yana cikin garin headquarter ta Central African Republic, ya ce abin mamaki ya faru. Wani dattijo yana cikin mota, wata bus yana tafiya, kawai sai yara suka fitar da shi ciki, suka riƙa daddatsa shi, yana kalmar shahada suna daddatsa, suka zo wa fetur suka kunna mishi wuta. Bayan ya mutu aka riƙe ɗiban naman shi ana ci. Yau kun ga Kirista sun zama cannibals ko? Amma ba a faɗi, tun da ɗiyan muwa ne, ba a faɗi. Da musulmi suka aikata haka, da duk gidajen talabishin da duniya sun ɗauka musulmi 'yan ta'adda ne. Amma bawan Allah ya wuce bai taɓa kowa ba, an kama shi, an daddatse, an ƙona, an riƙa cin naman shi. Wallahi akwai ma bidiyo wanda ya ci nama har bugun gaba yake, gani ni na ci nama.
Abinda suke kiran shi mad dog, shi a sunan da suka yi mishi. Yana faɗin shi ya ci nama. Ga mutane da rana tsaka ana kallo ana yankan naman musulmi ana ci, ba abin da aka yi. Labarin ma bai ko kai ga a yaɗa ma duniya shi ba. A wani gari da ake kira Bangui a cikin Central African Republic ɗin, garin Bangui gari ne wanda yana kunshe da mutane 138,000. Bayan wannan faɗan da aka yi, Kirista suka farma musulmi, ko da aka lalaba garin, garin da ke ɗauke da mutum 138,000, aka ce ma mutum 900 kawai suka rage. 99% nasu a missing. Amma ko ba a faɗi saboda ɗiyan mowa suka aikata ko? Da ɗiyan bora ne kam, da ƙage ma sai a yi musu. Ga ƙage na ana yi musulunci, da kansu su je su sa bom a France su ce musulmi, su sa bom Ingila, Manchester su ce musulmi, su sa bom wuri kaza, ko ina suke dasa abinsu. Wannan plan ne kurum na a yi faɗa da addinin musulunci. To kun ga wannan ƙasar an rusa masallaci 436. Shi ne wasu wallahi ƙarya ne, ba su kai haka nan ba, masallaci 417 ne. To da 417 da 436 me raba su? Me yasa aka rusa su? Kun ga rashin mutunci ko? Bugu da ƙari, a ƙasar Italy an hana gina masallaci. Akwai doka wadda suke kira anti-mosque law. Masallacin da yake nan ba za a rusa ba, amma ko ba za a sake gina masallaci ba. Gari na ta faɗaɗa, ana ɗibar daji, ana layout, ba masallaci. Haka gari ke ta faɗaɗuwa. Wani zai yi tafiya kilomitoci babu iyaka gabani ya je masallaci. To ta ya zai ya kamsu salawat? Sannan masallatai da ma akwai existing suna na an samu su kyamarori, ana ta bincike me ake karantarwa a ciki, ya ake sallah, ya ake mi. Makiɗa na can na ta gine-gine ɗakunan kiɗi, coci-coci na ana ta ginawa. Kuma kowa ya san cocin da a cikin Italy talunka masallacin da a cikin Italy sau 1000. Amma ga baki ɗaya an sa anti-mosque law don kai musulmi ka san da kai ake, shi yasa aka ce mosque, masallaci. A Moscow wadda ke cikin Rasha, wadda Rasha tana da tarihin addinin musulunci mai girma. Idan mun ɗauki dunkulalliyar Rasha, za mu samu Imamul Bukhari ɗan ƙasar Rasha ne, za mu samu Imamun Nasa'i ɗan ƙasar Rasha ne, Imamu Tirmizi ɗan ƙasar Rasha ne, Imamu Abu Dawud ɗan ƙasar Rasha ne. Ga malamai nan da dama na musulunci 'yan ƙasar Rasha. Akwai manyan masallatai musulunci a ƙasar Rasha, wanda na taɓa mana bayani yadda aka yi aka rarrusa masallatai yanko, aka kakkashe musulmi, aka ɗaura wasu a gidajen yari, aka kwasa ƙur'anai, aka sa fetur, aka ƙwaƙƙona da littattafan musulunci daban-daban. To yanzu a cikin garin na Moscow masallaci shida suka rage. Gari wanda akwai mutum miliyan 12.5 cikin Moscow, amma masallaci shida. Musulmi su miliyan 2 zuwa miliyan 2.5 ne, wanda kowane masallaci aƙalla abinda ake tunani mutum 300,000 su yi sallah cikin shi. Wani irin masallaci ne zai ɗauki mutum 300,000? Faɗin jihar Sokoto babu masallaci wanda ke iya ɗaukan mutum 10,000. Faɗin Najeriya babu masallaci ƙwara guda da ke ɗaukan mutum 10,000. To ya za a ce mutum 300,000 har da 'yan kai su ne za su yi sallah a cikin masallaci ɗaya? Masallaci shidda ne. An ce daga wa'annan masallacin guda shidda, there will be no new mosque, ba za a sake gina wani masallaci ba. Kun ga wannan yana nuna mana inda aka nufata ko? Cewa fa musuluncin za a hana shi wani lokaci.
Kiraye-kirayen da anna ana ta yi kenan na cewa a hana musulunci ga baki ɗaya. A ƙasar Cuba, musulmi sun yi applying a ba su dama su gina masallaci. Shine masallacin farko a Cuba, aka ce ba za a ba da dama ba. Don haka a ƙasar Cuba ba masallaci ko ɗaya inda ake ma Allah sujuda. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ƙasar China ita kuma a wasu ɓangaroren nata an cilasta ma musulmi masu shaguna da masu restaurant dole sai sun riƙa sayar da giya. Dole sai sun sayar da giya. Sa'an nan dole su fitar da giyar ga fili inda duk wanda ya zo zai ga giyar. Yau ashe duk da abin da ɗan adam zai sayar sai an faɗa mishi, sai an sami shi dole. To ina freedom, ina 'yan human right, aina antum, ina suke, ina Amnesty International? Gari na mutum 138,000 sun koma su 900, ina sauran suka yi? Sannan menene amfaninku? Lokacin da aka kashe Muammar Gaddafi, ga video clip yana faɗin kada ku kashe ni, sun kama shi suka kashe shi. Ba saba ma doka ba? Waɗanda suka yi haka ina suke? Me aka yi musu? Mutum wanda yake da girma irin Gaddafi matsayin shugaban ƙasa, a ce an kashe shi irin wannan kisan kuma komai ba a yi ba. Nan da na aka ce a kwashi gawar shi a je da ita can cikin ƙauye a turbuɗe, babu wani bincike da za a yi. 'Yan human rights kuma sun kama bakinsu, Amnesty International sun kama bakinsu, don me? Don musulmi aka taɓa. Haka aka yi da Saddam Hussein, aka yanke hukunci kuma domin a bakanta ma musulmi sai ran sallah, ranar idin layya, sa'an aka miƙa shi ga hannun Rafida, suka aza shi suka rataye. Gabanin su rataye, abin da yake faɗi ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai da ya kalmar shahada har sau 5. Su ko abin da suke faɗi Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, an tafi nar, an tafi nar, suna ta yi. Suna kuma yadda in wai su musulmi ne. A kalmar shahada ta shidda ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu an, sai suka idara ta yi shi. Aka ɗauka gawar shi a cikin baro, wuyan shi ma ya kare, suna kowa aka ɗauko a cikin baro aka fito. Ina Amnesty International, ina human rights? Kun ga ashe ƙarya ce kurum. Idan ka ji ana maganar human right, to wani abu na musulmi ake so a zalunce su. Amma in ba haka ba, a taɓa musulmi babu labarin ma, labarin sai ya ɓata ma kamar ba a yi ba. Na haka da Amnesty International da human rights wallahi duka ƙungiyoyi ne na Yahudu. Shakka babu, ƙungiyoyi ne na Yahudu. Ƙasashe na nan suna hana ma mutane ‘yanci. In ka ji sun ce ‘yanci, to abinda su suke fassara da ‘yanci shi a ‘yancin. Mace a barta ta fito tsirara. Ga sunan suna faɗa a bar ‘yan luwaɗi su yi luwaɗi, a bar ‘yan maɗigo su yi maɗigo. LGBT shine human right. Da ka hana a yi maɗigo da luwaɗi ba ka hana human right. To Kirista a cikin Bible cewa sun kai masu luwaɗi a kashe su. A cikin addinin Hindu sun ce masu luwaɗi a kashe su. Musulunci ya ce masu luwaɗi a kashe. Addinin Buda, addinin Fasi, addinin Zoro, duk sun ce a kashe. To amma human right, human right, human, da kaji an ce human right, duk musulunci ne ake so a cuta. Mazinata a ba su right su yi zina, masu luwaɗi a ba su dama. Amma masu aure fa, Auren mace biyu baka da wannan right ɗin. Kuma kai ka yadda da haka, matar da za ka yadda ta yadda da haka, addinin ku ne, Allahn ku ya ce ku aikata haka. Amma ko baka da dama, rufe ka za a yi. Amma a yawata duniya cewa lalle lalle a ba masu luwaɗi da masu maɗigo dama su ci gaba da aikata aika aikarsu. A ƙasar ta China kuma, wasu ɓangarora nata aka ce duk civil servant an haramta mishi sallah. Sannan an hana mishi ya yi attend wani program a cikin masallaci. Ba shi kaɗai ba, da shi da 'ya'yan shi, da shi da family nashi. Da 'ya'yan shi da matan shi duk an hana musu. Kaga idan za ka yi sallah sai ka fita daga cikin aikin gwamnati ko? Sai zan arna sun cika gwamnatin kenan. Sun gano in musulmi na cikin gwamnatin, to nan gaba akwai tsammanin a samu ci gaba. Hukumomi an faɗa ma ƙasar China, idan ba ku yi hankali ba, yadda musulunci ke ta haɓaka, the fastest growing religion on the planet, to idan kuka ƙyale, nan gaban musulmi za su cimma wani adadi wanda ba ku iya controlling a ƙasar China. Don haka sai aka sa wannan dokar domin a hana mu musulmi ƙaruwa, su ya zan ba su yawa, ko sun yawa su kasance marasa aiki ne. Haka ma ƙasar Japan, duk wani musulmi da ke ƙasar Japan ta ce ba ta bashi citizenship. Don haka ɗan musulmi ɗan haihuwar ƙasar Japan, uwa 'yar Japan, uba ɗan ƙasar Japan, kaka da kakanni shekara 600 wani uwaye ne idan ka ɗauko tarihi a ƙasar Japan, amma kuma ba citizen na ba, bai da indigene letter. A ƙasar Burma, musulmi 800,000 aka ce ba indigene ba ne, an hana musu indigene. They are not citizen na wannan ƙasar. To citizen na na ina? Ko ba su da ƙasa, zaune suke dai. Kuma ga su wa walidin wa ma walada nan suke. Mutumin da uwa ce da uba ne, kaka ne da kakan kakan kaka ne na 10 duk 'yan Burma ne, amma kuma an ce ba bashi sai in ya, amma da ya aje musulunci yanzu ya zo ya karɓa, citizen ne, za a bashi national ID card, za a bashi menene da sauransu. To irin wannan tafiyar, 'yan uwa musulmi, ina ta nufa? Ga hijabi na mata da aka yi banning ƙasashe da dama. A ƙasar France ma idan aka ga mace da niƙabi, to za a ci ta tarar euro 30,000. Euro 30,000. Mun san euro, euro 30,000. Waɗannan kuɗin fa sun fi naira miliyan 20. A kan hijabi za a ci ka tare da ta kai naira miliyan 20. Amma ga cannibal mai cin naman mutum, ba su daɗe da sako shi daga gidan yari ba. 'Yan shekaru aka ɗiban mishi da wata 'yar tara ƙalilan, naman mutane yake ci. Ashe mai sa hijabi ya fi mai cin naman mutane laifi. Ina Amnesty International? Ina human rights? Waɗannan duka karne ne kurum na Yahudu. Ƙasar Germany, gashi officially ba haramta hijabi ba, amma kuma idan aka ga mace mai hijabi kawai za a kama a rufe. A ƙasar Turkey ma akwai mata masu hijabi guda sun kai 1000, aƙalla guda 1000 da suke rufe a cikin kurkuku. Amma ga mata can beach kamar dabbobin daji, suna can a beach bakin ruwa suna ta lalaci nau'i daban-daban, babu wanda ya damu. Ga suna a cikin gari suna ta yawo tsirara. Ƙasashe irin su Bangladesh, irin su Tunisia, irin su Bulgaria, irin su Libya, irin su China, duka suna da abin da suka samu hijabi. Ai musulunci ya tawaye 'yancin mata, musulunci bai san haƙƙin mata ba, musulunci ya mai da mata kamar bayi, iyaka su yi aure su zauna, bai ba su 'yancin su ba, bai yi musu mai bai.
A bar su su fito su yi tsiraici, a bar su su yi maɗigo, a bar su su yi raye-raye, a bar su su yi ɓanna. Wanda Musulunci shine addinin da ya fi ba mace girma a duniya, wallahi. To idan ma Kirista hake, ka duba Corinthians chapter 14 verse 34 to 35. Abinda ake faɗi, men are superior to women. Maza sun fi daraja bisa ga mata. Jesus is superior to men. Shi kuma Annabi Isa shine mafi ɗaukaka bisa ga maza. And God is above all. Allah shi kuma shi a saman kowa. Don haka women should worship all of them. Women should worship all of them. Mata dole su yi ma maza bauta, su bauta ma Jesus, su bauta ma Allah. To ga Christianity abin da mace bauta ma namiji aka ce ta yi. Mu ko ga Musulunci, wa qadara rabbuka Allah ta'budu illa iyya, Allah kaɗai ake bauta ma. An ce wane ne ya fi cancanta ga kyautatawa ta ɗa? Annabi ya ce uwa, sannan wa, sannan uwa, sannan wa, sannan uwa, sannan wa, sannan uba. Da haka wajen kyautatawa, wajen haƙƙi, mace na da 75%, namiji uba yana da 25%. Ashe ba a ba mace daraja ba? Musulunci ya ce a ciyar da mace, a shayar da ita, a ba ta sutura, a kiyaye da lafiyarta, a kiyaye da mutuncinta. Wani addini ne ce a yi mace haka banda Musulunci? To amma kuma Musulunci addini ne na ta'addanci, haka suke ta faɗi dare da rana. Don haka sun shirya total war against Islam, wanda shekara 1400 gabanin su shirya wannan yaƙin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba mu labari cewa za a yi wannan yaƙin. Wannan yaƙin zai kasance kusa ga tashin kiyama, lokacin da bala'i da masibu suka game ƙasa, lokacin da fitintinu da musibu suka game ƙasa, lokacin da musulmi suka karantu, musamman waɗanda addininsu yake da ƙima a cikin zukatansu. Annabi ya ce tada'at alaikumul umamu, al'ummomin duniya za su lulluɓe ku su yi ta kisa, kama tada'al akalatu ala qas'atiha, ko kamar yadda ƙarti suke kewaye akushin tuwo suna ɗiba, to haka za a yi ma musulmi. Don haka za su farma musulmi wallahi su yi ta kisa, za su farma musulmi su yi ta kisa, su yi ta halakar da su, abinda ake kira Third World War. Wanda sun ɗauka Third World War shine ƙarshe, shi ku Allah ya ce akwai Fourth World War, ranar mai da martani, ranar da Bayahude zai laɓe bayan icce, Allah ya ba icce dama ya buɗe baki ya ce, ya kai musulmi, haza yahudiyun tahati, ga Bayahude nan ƙarƙashina, zo ka kashe shi. Bayahude ya laɓe ƙarƙashin duci, duci ya tona mishi asiri. Allah zai buɗe bakin komai a wannan lokacin. Yaƙi ne wanda duniya ga baki ɗaya za ta shaida cewa lalle addinin Musulunci gaskiya ne. To a haka in sun yaƙi musulmi, za a cimma lokacin da ko Allah ba a faɗi. La taqumu sa'atu hatta la yuhajja bil baiti. Duniyar ba za ta ƙare ba sai ya kasance ba a aikin hajji. Idan an yaƙi musulmi a wannan lokacin, after Third World War, za a yi amfani da wani mutumin Habasha da ake kira Zussuwai Katayin, wanda babu buƙatar tsawaita bayani kan shi, wanda zai zo ya rusa ɗakin Ka'aba. Annabi ya ce ka annabihi, kamar gashi ina kallon shi yanzu haka, ya qla'uha hajaran hajaran, yana cire ɗakin Ka'aba dutse ɗaya bayan ɗai. Hadisi na 1595 da 1596 a littafin Sahihul Bukhari, a sahhu kutubil musannafa. Za a rusa masallacin Ka'aba, za a rusa masallacin Madina, ya koma ɗakin kwanan dabbobi. Annabi ya ce Madina za a rusa ta, za ku bar Madina Alhalin tana mafi kyawun da ta kasance, ta taɓa kasancewa a tarihi. An ƙawata ta, an gyara ta, an zayyana ta, amma kuma za a rusa ta. Ya ce masallaci na zai koma ɗakin kwanan dabbobi, wanda na saba bayanin wannan, babu buƙatar tsawaitawa gare shi. To a wannan lokacin da Madinar da Makka da ƙasashe irin su Jordan da ƙasashe irin su Palestine da ƙasashe irin su Iraki da Iran da menene, duka za a game su, za su koma headquarter ta duniya, inda nan ne shugaban totalitarian government, shugaban world secular government nan zai zauna, wanda shine sharrul ga'ibi yuntazar, Dajjal al'awar. Annabi ya ba da labari. To wannan lokacin ne za ka yawata cikin duniya kana neman wanda ya san sunan Allah ka rasa. La taqumu sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Sunan Allah ya ɓace, babu shi. Sai ka zo ba inda kake ganin nan ne cibiyar musulunci, ka ce Allahu, mutane su tsaya suna kallon ka. Don haka suka ce musulunci yana daga cikin abubuwan da suka kawo musu matsala ga kafa wannan gwamnati. Don haka za su yaƙi musulunci. Bayan sun yaƙi musulunci, sun ce kuma akwai wasu natural phenomenons waɗanda za su zama ma shugaban matsala, kamar irin su girgiza ƙasa da ake yi. Suna gani cewa kamar Allah zai girgiza ƙasar gaba ɗaya, kowa ya halaka idan suka farma musulmi. Don haka za a fito da wasu hanyoyi na magance girgizar ƙasa. Idan ƙasar ta tafi ta girgiza, sai a hana mata girgizawa. Ana can tuni ana ta binciken kimiyya, wanda Allah ba zai ba su dama ba. Ma dama ba su rabu da addinin Allah ba, girgizan ƙasan ba za ta ƙare ba. Sannan daga 1900 zuwa yau an yi girgizar ƙasa ta fi 100. Daga lokacin da aka shirya United Nations Organization zuwa yau an yi girgizar ƙasa ta fi 60, manya-manya kuma waɗanda ake kira bisa ga Richter scale. Ƙasar Japan 1911 an yi girgizar ƙasa, mutane sai da suka ɗauka kamar an ɗauki sama an maishe ta ƙasa, ƙasa an mayar da ita sama. Suna tsakiyar masu zina na tsakiyar zina, masu shan giya ana shan giya, ana buki, ana kuwace-kuwace bakin ruwa. Sai suka ga ƙasa tana girgizawa. Waɗanda Allah ya fitar suka wasu sun kurumci saboda bala'i, ba su koje abin da ake faɗi, sun zama kurame. Wasu su ce su ba su san kalmar da za su yi amfani da ita su siffanta bala'in ba. Mutum 140,000, mutum 143,000 suka mutu a cikin wannan girgizan ƙasa. A China, 20 ga watan Disamba 1920, su ma sun samu irin tasu mai ma'auni na Richter 8.6, 8.6, wadda ƙasa ta riƙa tsatsagewa tana girgiza, wani irin abu na tururi da hayaƙi na fita ƙarƙashinta saboda bala'in da ake yi a kan ƙasa. Zuharar fasadu fil barri wal bahar bima kasabat aidin nas. Bala'in da ake aikatawa yayi yawa, Allah ya jirkice ƙasan. Mutum 235,502 suka mutu a wannan lokacin. Wasu tun lokacin suka ce to su kan dai sabon Allah sun dangane sun aji. 4 ga watan April 1905, ƙasar India su ma sun gamu da nasu, suna bautar gumaka, suna bukukuwa na gumaka. Ƙasar Allah ya juya, ya ɗauki ƙasa ya mai suwa sama, ya ɗauki sama ya mai suwa ƙasa. Mutum 200,000 suka kwanta dama. Annabi ma ya ba mu labarin wannan girgizan ƙasan. In duniya ta kusa ta tashi, za a yi girgizan ƙasa har sau uku. Za a yi guda a gabas, wanda ga girgizar ƙasa nan da yawa an yi gabas, ba mamaki wadda annabi ke nufi ma an yi ta ko kuma ana kusa ga yinta. Za a yi guda a yamma. A gabas, shekara ta 2004, 26 ga watan April, an yi girgizar ƙasa wadda Cikin shekara 100 da sun ka wuce ba a taɓa irinta ba, wadda har wasu malamai suka daki ƙasa suka ce wallahi wannan girgizan ƙasan ita ce ta tashin kiyama, wadda bayanta kada mutum ya ɗauka akwai wasu kwanaki masu tsawo zuwa kiyama. Wadda a cikin wannan girgizan ƙasan ƙasa ta yanke ƙarƙashin ruwa, ruwa suka zo suka ci mutane, har ma cikin ikon Allah ruwa sun canya manya-manyan ginoni wayanda aka yi da rodo na zamani, waɗanda aka sa gidajen sama ne masu tsawo, amma ga wani ranke-ranken ginin masallaci tsaye bai faɗi ba. Mutum 227,898 suka mutu cikin wannan girgizan ƙasan. Har yau akwai malaman da suka bugi ƙasa suka ce wallahi wannan girgizan ƙasar ita ce annabi ke nufi, domin ko an ɗara shekara 100 ba a yi irinta ba. Daga 1900 zuwa yau babu, ba a taɓa girgizan ƙasar da ta kai irinta ba. China ma sun haɗu da tasu 12 ga watan Mai shekara ta 2008, inda mutum 87,000 suka bar duniya. Kun ga dukkanin waɗannan a gabas aka yi su. A Pakistan ma 8 ga watan Oktoba shekara ta 2005 an yi girgizan ƙasar, mutum 80,000 suka mutu, 69,000 suka jikkata. A Tohoku, Japan, an yi wata wadda ta kusa ta kai amma bata yi da kai ba, bata kai ta Indiya ɗin ba. Amma ita ma a shekara 115 da suka wuce sau ɗaya aka taɓa irinta. Idan an cire wannan da aka yi ta Indian Ocean, tana da ma'auni 9 na Richter. An yi ta ne 11 ga watan Mac shekara ta 2011, inda ƙasa ta riƙa girgiza tana wani ƙugi, kukan da take fitarwa mai firgita, bala'i ya kai bala'i, gidaje suka rushe, hanyoyi suka yayyanki, abubuwan al'ajabi daban-daban mutane suka gani. Wasu sun ce sun ga wasu mutane ma suna saukowa daga sama cikin wannan girgizan ƙasan, sai dai ba a sayin da suke yi ba. Wanda akwai sirrora da dama na waɗannan abubuwan da aka ɓoye muna. Allah ya yi ta gwada ma mutane wasu mala'iku, ya gwada mutane wasu abubuwa masu ban firgita, amma ɓoyewa ne ake yi. A lokacin karatunmu na Sunan Nasa'i na ba mu misali, wani gari ne a Middle East, wani gini ne aka yi, duk bulo guda na wannan ginin ya yi kusan girman masallacin nan. Kuma a ɗauki bulo a ɗora bisa bulo, a ɗauki bulo a ɗora bisa bulo har a yi gini. Shin tambaya ake, shin wannan lokaci akwai injimoman ɗaukan buloluwa masu irin wannan nauyin? Duwar watsu ne manya-manya. To ya aka yi? Kuma an yi bincike an tabbatar da wannan a ɗauki wannan a ɗora bisa wannan ne, haka aka yi. To ina suka samu technology na yin wannan? Suwa suka yi wannan? An ɓoye. Akwai wani ɓangare na ƙarshen South Pole inda aka ɓoye, inda wani bango, inda duk wanda ya kai nan da ya faɗa ba zai sake fitowa ba. Shi ma an ɓoye asirin wannan gurin, ba a son a ba da labari, yana nan tsare ake da gurin, ba a barin mutane su kai. Har wasu ke cewa ba mamaki kila ko bango ya juji da Majuju ne, shine anana ta tsaro, ba a bari ka kai can, jirgi bai zuwa can. A yamma kuma an yi girgizar ƙasa nau'i daban-daban. Prince William, Alaska, an yi ta a 1964, wadda idan muka ɗauki ta Indian Ocean da ta Tohoku a Japan da wannan ta Prince William ta Alaska, idan muka haɗa su su uku, su ne girgizan ƙasa mafi girma da aka yi cikin shekara 150 da suka wuce. Ko ita ma a yamma aka yi ta 1964. Wasu na ganin ba mamaki tana cikin abin da annabi ke faɗi. A Colombia an yi wata tsakanin Colombia da Ecuador mai ma'auni 8.8, inda biliyoyin dukiyoyi suka halaka da mutane.
Alaska aka sake aka yi wata kuma a 1904. Ka dibi yadda ɓangaren Alaska yake, wuri ne wanda yake bahagon wuri. Wani ɓangare nasu sai a yi sati 2 da dare ba a safiya ba ta waye ba. Wani gurin kuma a yi sati 2 dare bai yi ba. Sannan tsakankanin Alaska ne da Rasha, at the Big Diomede da Little Diomede ko? Inda waɗannan na Monday, waɗanda na Tuesday. Sannan tsakanin su mil 4 ne, amma kuma akwai bambancin sa'a 23 da minti 50 kusan da biyu tsakaninsu, kusan kwana guda kenan. Wayan gana Juma'a, liman na bisa mimbari yana kuɗubar Juma'a, wa'yancan suna Alhamis, kuma mil 4 a tsakaninsu nisansu. Bai kai daga nan, bai wuce daga nan zuwa Farfaru ba. Don haka in ka rasa Juma'a yau a naku abin nan, to sai gobe sai ka je wancan garin ka samu Juma'a. To wannan garin suna cikin wannan gurin. Sa'an nan suka ce kai, akwai girgizar ƙasa ta San Francisco, akwai wadda aka yi a Chile 2015. Suka ce to above all, sama ga kowane, akwai abin da ake kira solar flare. Solar flare, suka ce wani bala'i ne wanda ya fuskanta duniya ko bai da magani. Yanzu haka ba a san maganin wannan bala'in ba. Wannan ranar da muke gani dunkulen wuta ne wanda makamashin hydrogen take amfani da shi. Wannan makamashin na hydrogen a kowane sakan guda tana ƙone makamashin man hydrogen ton tiriliyan 400. Ton tiriliyan 400. Sai ka dibi ton tiriliyan 400. Duniyan mata mu ba ta yi nauyin ton tiriliyan 400 ba ta. To rana tana huruwa da wani irin tana huci. To idan ta huro da wannan hucin, suna kiran shi coronal mass ejection, ko kuma mu ce solar flare. To idan ta huro shi ya fuskanta wannan duniyar tamu, idan ya shigo duniyar zai yi ɓanna. Kuma suka ce yanzu haka ta huro, domin bayan kowane shekara 150 take hurowa. To na ƙarshen da ta huro a shekara ta 1859, 1 ga watan September 1859 ta huro shi. To a lokacin babu ci gaban technology. To yanzu gashi shekara 158 da wucewa. Suka ce to yanzu ta huro wani, kuma yana tafe da gudun mil miliyan 300 a kowace awa. Mil miliyan 300, mil miliyan 3 a kowace awa. Haka yake tafi. Idan ya iso wannan duniyar, to babu shakka akwai matsala, domin dukkanin motoci za su tsaya, za su daina aiki, jiragen sama za su daina tashi, rediyo babu, talabishin babu. Za mu koma shekara kusan 200 da suka wuce baya. Don haka duk ƙere-ƙeren da muka yi sun lalace, sai an sake sababbi. Sannan wasu ɓangare na duniya kuma za su mutu saboda zafi. Don haka ƙaƙa za a yi a tarbi wannan? Wasu ka ce to a biɗi yadda za a yi a tallabe duniya, a jaye ta da nan. In ya zo ya wuce, sai a sake mayar da ita. Haka kowa haka suke ta shawarwari tsakaninsu. Dama Annabi ya faɗi, ya ce azzalazil wal balabil, in duniya ta kusa ta tashi za a samu azzalazil, girgiza, wal balabil, da bala'u'a. To wannan solar flare da yana ciki. Ba zai taɓa kawo ma duniya matsala ba kamar yadda zai kawo ta a yanzu ba. Duk kayayyakin technology da dama za su tsaya, za su daina aiki. Za a koma hawan raƙumma da jakuna.
Harkar wani network na waya, telephone da irin waɗannan MTN, duka za su tsaya. Kuma sun ce anytime yana iya ya zo, ko ba za a samu warning ba sai yana sauran sa'a 18 ya iso ga duniya, sannan za a gane. Sai yana sauran sa'a 18 ya sauka ga duniya. Don haka yanzu har ya ƙara shekaru 8 bisa ga lokacin da ya saba. Don haka kowane lokaci ana tsammanin shi. Shi na wasu suka ce, kai, wayannan bala'o'an da suke fuskantar duniya suna nuna fa wannan duniyar fa ta kusa ta tashi. Inda Stephen Hawking, wanda suka cewa ya fi kowa ilimin kimiyya ta physics, astrophysics, suka ce to shi ya faɗi, ya ce duniyar ma ko a ƙyale ta ɗai, ita kanta babu wani bala'i da ya sauka ba ta iya shekara 200. Ya ce saboda akwai bala'o'a da sun karuru can ƙarƙashin ƙasa, akwai wuta na can tana ci ƙarƙashin ƙasa da narkakin dora wasu, akwai forces da dama waɗanda za su sa duniyar dole ta ƙare gabanin shekara 200. To mu dai ba mu ce ga date inda za ta tashi ba ko? Ilmuha inda Allah, ilmin ranar da za ta tashi yana wurin Allah. Amma duka dai wannan hasashe ne na cewa duniyar ta kusa ta tashi. Sannan dukkanin alamomin da annabi ya bayar kusan sun bayyana. Abin da muke jira daga cikin alamomin kalilan ne, irin su Dajjal, irin su dabbatul ard, da kuma wannan hayakin addukhan, manya-manyan alamomin nan, saukar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, saukar Mahadi da makamantansu. Waɗannan su kaɗai ne muke jira, waɗanda da sun faru fa to mai aukuwa ta auku. Sannan Ƙur'ani ya nuna mana lokacin da duk duniya ta kusa ta tashi, lokacin 'yan adam suke lalacewa, suke ɗimuwa a cikin duniya. Allah Maɗaukakin sarki ce iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi gaflatin mu'ridun. Hisabin mutane ya kusanto su, duniya ta kusa ta tashi, alhalin kasancewa suna cikin rafkana, suna masu bayar da baya, suna masu kawar da kansu. Ga ta ta kusa ta tashi. Don haka shugaban na totalitarian government, wayannan suna daga cikin challenges da yake fuskanta. Ya zai ya hana girgizan ƙasa? Na'urori na can an dasa cikin ƙarƙashin Atlantic Ocean, an sa wasu cikin Pacific Ocean, an sa wasu ƙarƙashin Indian Ocean, an sa wasu ina, ana ta building technology na hana girgizan ƙasan. Wallahi ba za su iya ba. Annabi ya riga ya faɗi za a samu yawan girgizan ƙasan. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu san waɗannan Yahudawan su ne mafi girman maƙiyan musulunci. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Don haka ne Allah ke ba annabi labari, wa lan tarda ankal yahudu, ka sani ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lan tarda ankal yahudu, Yahudawa ba za su taɓa yadda da kai ba, hatta tattabi a millatahum, har sai ka bi tafarkinsu. Qul inna hudallahi huwal huda. A duk lokacin da suka kawo maka wani abu na addinin su da aƙidarsu, ka ce shiriyar Allah ita ce shiriya. Idan sun kawo maka mata su riƙa fita ta tsiraici shine ‘yancin mata, sai ka ce musu hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ita ce shiriya. Matanmu za su sa hijabi, za su rufe jikinsu. Idan sun ce a sha giya, ka ce a shiriyar Allah ita ce shiriya, ba za mu sha giya ba. Duk abin da suka kawo maka, ka ce shiriyar Allah tana nan, ita ce shiriya. Wala in ittaba'at ahwa'ahum, idan ku ka sake ka bi son rayukansu, don ɗan abin da za a baka aka baka, ka zo ka yi, aka shiga aka yi kamfen, mata su fito su yi tsiraici, women liberalization, a yi pornography, a yi menene, a yi menene na Yahudawa. To ka sani ba Yahudi ba ɗan goyo ba ne. Bayan ka gama mashi aiki, mi zai yi?
Kashe ka zai yi. Lokacin da ya tashi kashin ka kuma, malaka min Allah min waliyin wala nasir. Kada ka ɗaga hannu ka ce Allah ya taimake ka. Baka da wani majibinci ko baka da wani mai taimako a wurin Allah. Allah zai ƙyale ka da su su maka wulakancin da suka ga dama.